Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawo bayan dan wannan bayani da muka ji akan abin da ya shafi lemu. Muna fatan yanzu mu ƙara ƙaimi wajen shan lemu saboda irin amfaninsa da yake da shi a cikin jiki. A zangon namu na yanzu shine shawara ko kuma ku bani shawara da muke ɗauko kaɗan daga cikin abubuwan da suka shafi zamantakewa ko kuma tarbiyya saboda tattauna shi a cikin wannan zangon. Sannan kuma layinmu zai kasance a buɗe saboda kira don neman shawara ko kuma tsokaci a abin da za mu tattauna. So da yawa idan aka zo dab da yin aure ko kuma kafin aure, za ka ga tsakanin budurwa da saurayi ana musayan soyayya yadda abun zai wuce ma kima sosai. Amma idan aka yi aure sai wannan abun ya zamanto ya ɓata, an rasa shi. Wasu har suna cewa aure kamar makabarta ne ko kuma kamar kabari ne ga soyayya. Shin wannan haka ne ko ba haka ba? Za mu tattauna wannan batun tare da Malam Abdulrahman.
Assalamu alaikum.
Malam Abdulrahman, muna marhaban da kai. Tai Malam Abdulrahman, kaji bayani. So da yawa ana kuka, wannan ta ce ai tun da kafin mu yi aure yana nuna min soyayya, duk abin da nake so yana faɗa min kalamai masu daɗi. Ita ma ta ce, ko in ce shi ma kafin su yi aure tana faɗa mai kalamai ma, amma idan aka yi aure sai ka samu wannan abun yani babu shi gaba ɗaya.
Na'am.
Muna son ƙarin bayani akan wannan maudu'in, malam.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wato na farko za mu kalli ɓangaren me yake haifar da wannan. Galibi abin da ke haifar da wannan a wuce gona da iri a babin soyayya kafin aure.
Na'am.
Dan baka manta ba, a shirukan da muka yi maganganu mun yi bayanai akan hanyoyin da ya kamata a bi wajen neman aure.
Na'am.
Wanda galibi ana wuce iyaka akan haka, a shekara 2 ana soyayya, kaga kusan an cinye shi. An cinye tun a waje. Saboda haka yanzu idan aka yi aure wannan zama haƙuri za a je. To wannan shine babban matsala, wato abin da kake haba-haba da shi, idan ka same shi za ka fi ba shi kulawa sama da abin da wato har ya ishe ka tun bai iso hannunka ba.
Har ya ishe ka.
Idan ya zo ba za ka kula da shi ba.
Ƙwarai.
To wannan shine babban matsalan, sai ya zama kana son yarinya, kana son ta, kana son ta, har kun ƙare kun saba, kun fara kama tun a waje kenan, ba ku riga kun shiga gida ba.
Na'am.
So da lokacin da ta zo ba za ka riƙa ɗaukan ta da muhimmanci ba. Wani yana da muhimmanci iyaye su gane cewa da zaran an samu haɗuwan nan, an samu daidaito, su yi aure. Idan aka yi aure, za a samu kamar shekara 2, 3 kafin su gama sabawa.
Na'am.
To idan har Allah ya sa waɗannan mutanen sun fahimci irin zamantakewa na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda sahabbai suka zauna da matattakinsu, yadda suke gwada musu ƙauna da soyayya, sun same shi a karance.
Sallallahu alaihi wasallam.
To za ga wannan soyayyan dai lasting, zai jima ana tafiya da shi. Saboda yanzu sun zo sun saba a daidai lokacin da suke buƙatan junansu. To a lokacin za su koyi zaman so da suke tare da junansu. To sai ga zaman son nan kuma sai ya ɗore, sai ya ci gaba da tafiya.
Na'am.
Galibi wasu sukan yi mazaje.
To na malam, kafin ka ci gaba muna da wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad daga Najeriya, muna marhabin da kai a cikin shirin Afirka a Yau, zangon ku bani shawara.
To ni na ganin yanzu wannan abin da kuke
Na'am. Malam Muhammad?
Hello?
Na'am Malam Muhammad, muna jin ka, bismillah.
Gani fa shi wannan abin da kuke tattaunawa haka yanzu. Hello?
Ina ga muna jin ka Malam Muhammad, bismillah.
Shi wannan da yake jawa da ake ganin idan aka yi aure din sai a ga wannan din ba wannan din. Shi ya yake jawo shi wannan abin shi ne so daban, ƙauna daban.
Na'am.
So shi ne wanda za ku yi ta soyayya, sai ka ga a cikin soyayyan da kuna yi din kamun bara ku ma taɓa samun wani saɓani a cikin tsakanin ku.
Na'am.
So sai ka ga idan kun yi aure kaga abin ya zo ya ɓaci. To shi ƙauna kuma, ƙauna shi kuma za ka gani ne shi ƙauna yana wannan, kaman zan ce ƙauna wanda mutumin ya yi auren sai ka ga wannan.
To.
Layin Muhammad yanke, amma ina ganin tsokacin da yana shi ya bambance tsakanin so da ƙauna.
Mun fahimci maganarsa. To ai mataki ne.
Eh.
Shi so ai shi ke kawo ƙauna. Idan babu so, wannan ƙauna ai ba zai zo ba.
Shi kama yana abin da yake nike gani yake nufi ana an fi dagewa akan so ɗin, sannan kuma ba za a kai ƙaunan ba.
Eh, ba za a kai ƙaunan ba. To ai shine mushkilar da dama muka yi magana a kai, shine asalin akan cinye so ɗin. Saboda shi ai ƙauna galibi yana zuwa ne bayan ka zauna da mutum na sosai.
To malam, ina muna da wani akan layi kuma bari mu karɓe shi sai mu ci gaba da bayani.
Halayyarsa sun bayyana maka. Eh. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Sadiya Kwasi daga Sudan, muna marhabin da ke.
Aiwa, an tashi lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Bismillah malama Sadiya.
Gaskiya kamar yadda malam ya yi bayani dangane da tun daga wajen neman aure har zuwa auren. Gari ana samun shi idan namiji ya tafi neman aure, to dama zai ƙarya za ta akan neman auren. Su kuma yanzu 'yan mata babu abu ko irin ƙarya.
Ba sa bincike kuma.
Ni ina da mota haka, ina da gidana haka, ina da haka, ina da haka.
Zan yi miki haka, zan yi miki haka.
Eh, zan ta haka haka, zan miki haka. To da zarar ya fito ba a tsaya an fuskanci juna ba, an yi bincike a ka, sai ka ga an yi wannan abu. Shi bai san halinta ba, ita ba ta san halin shi ba.
Na'am.
Amma idan aka zauna aka yi kamar 'yan watanni aka fuskanci juna, in kai ma yi mata da za ta fahimci me yake nufi. Ta gane gaskiyar shi ta gaskiyar shi. To rashin bincike akan wani abubuwan shi ya kawo da zarar an yi aure ba a fahimci juna ba, sai a kama jiran ai dama ya yi ƙarya haka, kuma kai ma ka yi min ƙarya haka, daga nan sai aure ya lalace.
Sai ya lalace.
Eh, wannan ita ma babbar matsala.
To malama Sadiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma ina so da Allah zan ba ku shawara dangane da shirin da kuke kawo na karin magana.
Aiwa.
Ina so a buɗe layi kai tsaye domin kamar yadda Malam Umar ya yi bayani wani sati yake magana cewa akan kamar wanda kai karatu su za su fahimci me ake nufi da karin magana.
To shikenan, insha Allah za mu duba wannan shawaran taki.
Eh, a buɗe wani layi direct.
To mun gode malama Sadiya, Allah ya saka da alkhairi da tsokaci da kuma shawara.
Amin amin.
Tayyib, malam, ina bari mu yi taliki a gurguje akan maganan Malam Muhammad, so da ƙauna kafin.
Na'am. Na'am.
Amma da har yanzu ina gani ina da wani kallaye, bari mu karɓi na ƙarshen nan nake gani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdurrahman daga Sudan. Muna marhaban da kai Malam Abdurrahman.
To magana ita nan za ka samu yarinya ku ci gaba da soyayya haka aure ta.
Bismillah.
To malam, ko me yasa bayan haka ka aure yarinya ko zauna ta soyayya nan za ta shigo ta iya son a ƴaƴa, me yasa haka? Ko idan ka ce za ka ƙaro wata ta tada bala'i.
Malam Muhammad, idan zai ka rage akwatin talabijin ɗinka saboda sautin ya fito yadda ya kamata.
To daga wayan ne.
Ka rage shi. Na'am. To bismillah Malam Abdurrahman. To ina ga Malam Abdurrahman layin sai yanki. Tayyib malam, a gurguje so da ƙauna.
Na'am. To wannan kaman kalma ce guda ɗaya da so da ƙauna. Kawai shi ƙauna wato kaman an shiga ne sosai. Kakan ƙaunaci mutum ne gwargwadon yadda waɗansu halayya suka bayyana daga gare shi kyawawa, wannan yakan sa ka ƙaunace shi.
Ni abin da nake fahimta a nan.
Na'am.
So
Mm.
za ka ga ko da ka yi laifi ko kuma kana cikin laifi, ni ba zan nuna maka ba.
Mm. Mm.
Tsakanin budurwa in suna laifi ne saboda akwai su.
Mm. Mm.
Amma ƙauna, idan akwai ƙauna, in ka yi ba daidai ba zan ce ma wannan wane abun da ka yi ba daidai ba ne.
Mm. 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 So shi wato ana samu wato shi matakaiya ko sunayen so da irin ma'anansu suna da yawa ne.
So za ga irin wannan kamar ana samun su malam.
Ibn al-Qayyim ya kawo su cikin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin kusan guda 26, kuma kowanne da irin bayaninsa.
Na'am. Aiwa.
Akwai Na ishq, wanda yake makahon so.
Mm.
Akwai gasu nan suna da yawa.
Irin su Majnun Laila.
Akwai yawa to na su majnuni lillahi. Kaga su waɗannan wasu sunaye ne da kuma suna ɗaukan ma'anoni daban-daban.
Na'am.
Amma ausat a cikinsu shine wanda Kur'anin ya faɗa, maganan ƙauna.
Mm.
So shi kuma ƙauna galibi yakan biyo ne bayan wato yawa bayan so ga wani hali ko ɗabi'a ko yanayi da na gani game da ainihin wanda nake so ko nake ƙaunansa.
So ɗin. Mm. Mm.
Wani za ka riƙa kallon ta fuskan karatu ne a cikin malamanku, yanayin yadda yake isar da karatunsa, sai ka ga kai kana son sa a cikin ranka, ba wani abu yake baka amma da yanayin yadda yake yawa.
Mm. Yanayin da yake. Mm.
So saboda haka akwai wani abin da zai bayyana ne a tattare daga mutum, sai ka ji kana ƙaunan shi, kana son sa saboda wannan.
Mm.
To lokacin da ka kusanto kusa da shi ka zauna, so akwai wasu halayyan da za su bayyana wanda sannan zai ci gaba har ya kai zuwa wannan ƙaunar, yawwa, ko kuma a rasa shi.
Ƙauna ɗin. Mm.
Domin he ka je ka zauna kusa da shi, nan ne za ka gane wasu halayyan da za su baka dama har ka ƙaunace shi yadda ya kamata.
Mhm. Ya salam. To malama Sadiya tana cewa so da yawa rashin bincike da kuma mata son ƙarya daga samari in ya ce mishi yana ka dalilin da ya sa.
Wannan yana da lallai yana da tasiri.
Mm.
In ka lura cikin hadisin da muka yi a baya cewa Annabi ya ambaci wasu abubuwa da suke sa wato a auri mace saboda su.
Mm. Na'am.
To galibi a irin waɗannan yanayi, sai sa daga farko na ce ba a kallon gidan Annabi sallama, rayuwarsa da matansa ko na sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To sai a gina abun akan al'amari na duniya zalla.
Mm.
To in ku akan lamarin duniya ne, to ko ka ƙi ko ka so, wannan lamarin wataran sai ka zo baka ganin shi.
Mm.
Idan akan kyau ka gina, za ka zo ka ga baka ganin kyau ɗin nan. Idan akan dukiya ka gina, wataran zai ƙare. In akan matsayi ne, wataran zai tashi. In akan dangantaka ne, wataran za a da mahaifin ma a rasa. Kaga wa'annan dukansu suna bayuwa ne zuwa ga zallan duniya.
Ƙwarai.
To duk ran da ya zama babu ɗaya daga cikin waɗannan, to za a samu naƙasu na wannan son da kake mata.
Wannan.
Haka ita ma in ta aure ka saboda wasu bayanan da ka mata waɗanda suke hala suna koma zuwa ga ƙarya ne, ran da ya bayyana mata cewa ba haka kake ba, to dama hakan haka aka gina wannan so ɗin, saboda haka dole ne zo ya wargaje.
Mm. Mm. Tunda dai yanzu zama ne za a yi kuna tare eh. Da haka duk abin da ka faɗa wanda ba daidai ba dai yanzu tunda kuna tare zai bayyana.
Yawwa, kuna tare dole zai bayyana. A yau da gobe wai Bahaushe ya ce ya wuce wasa.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka an zauna yau ɗaya biyu, wata ran ta ga cewa duk abin da kake faɗan nan ita ne ma take manejin yadda za a ci abinci a gidan, to kawai za ta fahimci cewa duk abin da ka faɗa mata ba gaskiya ba ne.
Mm. Subhanallah. To malam, a ƙarshe wani shawarar za ka ba masu son aure saboda soyayya da ƙauna ta ɗore idan aka yi aure?
Ai wallahi shawara duk ta ƙare kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Fazfar bi zati dini taribat yadak.
Taribat yadak. Mm.
Idza khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwiju.
Mm.
Sannan abin da malamai suka rubuta kan yadda Annabi sallallahu ya gudanar da zamantakewa da matansa da yadda sahabbai suka yi da rayuwar magabata, ko wani littafi Fannu Ta'amul Baina Zawjain na Malam Mishawi, littafi ne qayyim jiddan, ya kakkawo rayuwar magabata yadda suka riƙa zama da matattakinsu ta fuskan hakkoki da so da ƙauna da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Yana da matuƙar muhimmanci.
Wannan littafin da Larabci ne, ana iya samun shi a intanet?
Ana iya samun sa lallai.
To yan uwa masu kallo, wanda ya iya Larabci sai ya je ya rubuta kalimar fannin ta'amul baina zawjain, insha Allah zai samu wannan littafi.
Baina zawjain. Insha Allah.
To malam, muna godiya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu, Allah ya amfana.
Alhamdulillah.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan wannan zango ya zo ƙarshe na Ku Bani Shawara. Yanzu a zangon mu na gaba za mu duba, za mu je mu kai ziyara zuwa ga 'yan uwanmu mata, su ma mu ga irin tsarabar da Malama Juwairiya ta zo musu da shi a wannan mako. Sai ku kasance tare da ita kafin mu sake dawowa.